Jama'a masu bibiyar shirye-shiryen kamfanin White Blood Multimedia, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Masifar So, wallafar Rahama Muhammad na Lele.
Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda Labiba take cewa Kamal, "Ina son ‘yar uwata, don Allah kar ka tarwatsa mata farin cikinta." Ya ce, "Wallahi ba zan bar ki ba, baby." Ta ƙara rushewa da kuka, ta ce, "Ba na son ka, don akwai wanda nake so a yanzu, kuma shi zan aura." Ya ce, "Au haba, yaushe kika fara son sa?" Ta ce, "Da daɗewa mana, ni dai ba zan aure ka ba." Duk da Kamal yana cikin wani hali, hakan bai hana shi yin murmushi ba. Ya ce, "Kin yi kuskuren sona da kika fara yi. Baby, na ganki da yarana a cikin mafarki na. Kina nufin a titi zaki haifa min su ba tare da aure ba?" Ta kalle shi a firgice, ta ƙara rushewa da kuka. Ta ce, "Ai mafarki ba gaskiya ba ne, kuma ba ni ka gani ba, Zara ka gani." Kama hannunta yayi ya ce, "Wallahi ke ce, baby. Please ki fahimce ni, mu gina wata rayuwa mai daɗi da santsi da kuma garɗi. Na san zaki buɗe mana wannan rayuwa mu yi ta cikin kwanciyar hankali." Cikin kuka, shagwaba haɗi da hararsa ta ce, "Ba na son ka na ce ma ko?" Ya saki hannunta ya kama fuskarta ya fara lashe hawayen nata yana cewa, "Ni ina son ki, kuma na gaya miki ko?" Ya faɗa yana mai kwaikwayon muryarta. Nasa hawayen yana sauka a ƙirjinta, suna kallon ƙwayar idon junansu, tana riɗa tuttulo hawayen yana riɗa lashe mata su. Wani kuka ne ya zo wa Yusuf wanda ko da matarsa Mufida ta rasu bai yi irinsa ba. Ya rumtse ido, wani hawaye mai zafi ya zubo masa yayin da hankalinsa ya masifar tashi. Labiba da Kamal suka kalle shi, suka dawo da kallon su ga junansu. Labiba ta taɓe baki, za ta rushe da wani kuka mai ƙara, tamkar Kamal ya ankare, ya yi saurin rufe mata fuska da ƙirjinsa. Aiko ta shaƙo sanyayyen ƙamshinsa sai ta lamshe ido. Ta cikin kunnenta ya ce, "Me kike so ne miki yanzu?" Ta ce, "Ba na son ka, ka rabu da ni." Ya ce, "To zan rabu da ke, amma da sharaɗi, sai dai in har kin yarda za ki karɓi soyayya ta, mu dinga soyayyar mu duk lokacin da nake son jin muryar ki na ji. Sannan idan na zo taɗi ki fito mu yi hira. Idan kin yarda da wannan sharaɗin, zan janye maganar aurenki in zauna da Zara ita kaɗai." Da sauri ta ɗago kanta daga ƙirjin nasa ta ce, "Idan na yarda ka yi alkawarin ba za ka aure ni ba?" Ya ce, "Eh, na yi miki alkawari." Ta ce, "To shi kenan, na yarda." Ya ce, "Yauwa baby na, ban mu kashe." Ta bashi hannu suka tafa. Sannan ya ce, "To bari in tafi," ya faɗa yana miƙewa. Ta ce, "To ka gaishe min da Zara." Ya ce, "To za ta ji." Ko kallon Yusuf bai yi ba don ya manta da yana gurin. Ita ma sai yanzu ta tuna, ta juyo da kallonta ga Yusuf ɗin wanda yake ta hawaye. Ta ce, "Ya Yusuf, kaga sai mu yi auren mu ko, tunda ya ce ba zai aure ni ba ko?" Ta faɗi maganar cikin shagwaba. Zuba mata ido kawai yayi. Ganin haka ya sa ta tashi da niyyar zuwa gare shi. Aiko cikin fusata ya ce, "Idan kika ƙara so gare ni sai na ɓaɓɓalla ki." Ta tsaya cak tana kallonsa, ya wurga mata wani mugun kallo. Ya ce, "Bishi." Ta ce, "Mai zan masa to?" Ya ce, "Ki ce baki yarda da sharaɗinsa ba." Ta ce, "Me yasa?" Da masifa ya tashi ya hayayyako mata kamar zai tsinke ta da mari ya ce, "Ke wace irin wawuya ce da zaki yarda da wannan sharaɗin nasa? Baki san wayo ya miki ba? Yana son ƙara dilmiyar da ke ne akan soyayyarsa." Ganin yadda ya taso mata kamar zai dake ta, shi yasa ta fashewa da kuka. Ta ce, "To ko ma menene, tunda yayi alkawarin ba zai aure ni ba, ai ba wani abu." Yusuf kuwa ya daɗa fusata, ya ƙara ƙoƙarin cire belt ɗin jikinsa, wanda yana cewa, "Idan baki je kin gaya masa ba, wallahi sai na zane ki, sai na kun ɓaɓɓalla ki." Ai da gudu ta fita daga falon. Yusuf ya dafe kai, hawaye na zubowa daga idonsa. Labiba kuwa tana fita ta yi ɗakin su Sagna abinta, tana cewa, "Lallai ma ya Yusuf ɗin nan, wai in je in ce ban yarda ba. Salon ya fusata ya gaya wa Zara komai." Laf ta yi a gada abinta har barci ya awon gaba da ita. Yusuf kuwa kukansa ya sha ya ƙoshi, sannan ya bawa kansa haƙuri, dan ya yi wani tunani zai je ya roƙi yayan nasa ya bar masa Labiban. Can ya ga shiru-shiru Labiba bata dawo ba, don haka sai ya yi ɗakin su Sagna. Ai kuwa can ya gano ta tana baccin ta hankali kwance. Ya yi kwafa ya ce, "Za mu haɗu ne." Sagna ta ce, "Dawa?" Ya Yusuf ya ce, "Ke komai kika ji sai kin tambaya ne?" Ya faɗi hakan a fusace. Ta ce, "To Allah ya baka haƙuri." Ya ja tsaki ya tafi. Kimanin ƙarfe 2 na dare Kamal ya kasa bacci saboda kowane juyi idan yayi Labiba yake gani. Al'amarin da ya damu zuciyarsa, don haka ya tashi ya zauna kawai yana hawaye. Ya sani shi dai ya riga da ya faɗa tarkon masifar so. Zara ta tashi ta ce, "Ikon Allah." Ya kalle ta, ta sunkui da kanta sai ga hawaye. Ta ce, "Wace ce ita ne? Aisha, Sadiya, Maryam ko kuwa Salma? Na san tana ɗaya daga cikin waɗannan, domin sun fi bawa maza matsala a soyayya." Shiru ya mata don shi a yanzu Kunyar ta yake ji, bai san yadda za a yi ya ce mata Labiba ba ce. Izuwa yanzu na yarda ka aure ta, shikenan. Ya ko ɗaga mata kai alamar e, sai ta juya ta kwanta abinta. Shi ma a hankali ya koma ya kwanta. Washe gari kuwa su Labiba suka gama shirin su tsaf, ashe suna yi Kamal da Yusuf su ma na nasu. Sakna ce ta shigo ɗakin Yusuf tana cewa, "Ya Yusuf, su Anti Labiba sun gama shiri, ka zo ku yi sallama, direban mu ne zai kai su." Ya ce, "Kira min Labiba yanzu." Ta ce, "To." Labiba na zaune gaban Momi tana danna wayarta, sai ga Sakna ta ce, "Anti, ki je in ji ya Yusuf." Momi ta kalli Sakna da sauri ta ce, "Yusuf?" Ta ce, "Eh Momi." Murmushi ta yi ta ce, "Tashi ki je maza." Nan Labiba ta tashi ta je gurin Yusuf. A falo ta tarar da shi ta ce, "Ya Yusuf, gani." Ya kalla mata harara ya ce, "Me ya ce miki jiyan?" Gabanta ne ya faɗi don sai yanzu ta tuna da yadda suka yi. Ta so saƙeya ta ce, "Ni dai, ni dai." Sai kuma ta yi shiru tana kallonsa tana wani ƙiƙƙifta ido. Takaicinta ya kama shi ya ce, "Sai na tsole idan." Ta sunkuyar da kanta ta ce, "Don Allah don Annabi ka yi haƙuri. Haƙuri ɗaya zan miki shine ki yi blocking ɗin nambarsa, sannan idan ya zo gare ki kar ki kuskura ki fita ki kula shi." Ta kalle shi nan ta ga kishi na yawo a idonsa, don haka ta turo baki gaba ta ce, "Ai dama ba zan fito ba bare in kula shi." Da murna ya ce, "Yau wani tsuwata, kar ki kuskura ki kula shi, kin ji? Ba na so." Ta ce, "To." Ya kama hannunta ya sumbace shi, sannan ya ce, "Ni fa zan kai ku." Ta ce, "To mu je." Haka suka jera gwanin sha'awa har suka isa ga Momi. Ya ce, "To Momi, ki hutar da direbanki, ni zan kai su don ina son zuwa gurin kaka." Ta ce, "Eh, ba shakka hakan yayi kyau. Yanzu yayanka Kamal da Zara kawai muke jira." Ya ce, "To bara in zaga baya kafin su zo." Ta ce, "To," don ta gane wajen hutawar gidan yake nufi. Yana fita kuwa Kamal da Zara suka shigo. Bayan sun gaida Momi, ya kalli Labiba ya sakar mata wani shegen murmushi ya ce, "Yau sai gida ko?" Ta ce, "Eh." Ya lumshe ido don ya ji kalmar "eh" ɗin har cikin ransa. Momi ta ja Zara ɗaki. Abin da yawa Kamal daɗi kenan. Ya yi saurin matsawa ga Labiba ya ce, "Baby na, kin tashi lafiya?" Ta turo baki ta ce, "Lafiya, kaifa?" Ya ce, "Ni ina zan tashi lafiya bayan tunaninki ya gama ɓata min zuciyata, ya kuma shagwaba min ita, bani da aiki yanzu sai tunaninki. Jiya har mafarkin ka nayi wanda ya ƙara min son ka." Ta faɗi hakan tunaninta a zuciya ta yi. Ya ce, "Allah baby na." Ta ɗan zaro ido ta ce, "Na ce wani abu ne?" Ganin ta shiga wani yanayi ya sa shi cewa, "Baki ce komai ba." Shiru suka yi na wani ɗan lokaci. Can ya ce, "Na so na kai ku ko na dinga ganin fuskar ki ina jin daɗi." Ta yi murmushi tare da rufe fuskar ta ce, "Ganin ka shine farin cikin ruhina." Ya ce, "Zan ci gaba da son ki har ƙarshen rayuwata." Ta ce, "Ni ma haka." Shiru suka yi na wani ɗan lokaci, shi yana hango ta a cikin gidansa, yayin da ita kuma take cewa, "Na shiga uku ni Labiba, tabbas in zan ci gaba da biye wa ya Kamal da amsar kalamansa, to ko sai ya kashe ni da masifar sonsa." Mami ta kalli Zara ta ce, "Haba, ke kuwa Zara, wane sake kika yi da har mijinki ya faɗa son wata? Menene ba kya masa da har waccan ta ja hankalinsa?" Ta ce, "Wallahi Momi, kaddara ce ta kusanto ni, dan ba da abin da na rage shi. Yanzu haka na ba shi goyon baya ya aure ta, amma ina son gaya masa ko da zai yi komai ya bari sai na haihu." Ta ce, "To ba zan ita taki ba wajen bin ra'ayin mijinki ba, kin kuma burge ni da kika kawo wannan tunanin. Allah ya sauke ki lafiya, amma fa ki ƙara zage damtse wajen jan hankalin mijinki, ƙila ya canja ra'ayi." Ta yi murmushi da cewa, "To Momi." Kamal da Labiba kuwa suna nan inda suke, zuciyoyinsu cike da ƙaunar juna. Momi ta kira Yusuf a waya ta ce, "To kai ake jira." Ya ce, "To Momi, gani nan." Kamal ya ce, "Waye zai kai su?" Kafin Momi ta yi magana Yusuf ya shigo, ya gaida yayan nasa. Zara ta kafe shi da ido tana cewa, "Ka bari direba ya kai su mana." Ya kalla mata harara. Momi ta yi murmushi, Sagna da Safna kuwa suka fito daga ɗakinsu. Safna ta ce, "Gaskiya ban ji daɗin tafiyar nan taku da za ku yi ba, Anti Labiba." Sagna ta kama hannunta ta ce, "Zan yi missing ɗinki." Labiba ta ce, "Kar ku damu, bayan muna tare." Haka suka loda musu kayansu a motar Yusuf wanda Momi ta shirya musu 19 ta arziki. Suka yi sallama ga juna sannan suka cale garin Kano. To a cikin mota soyayya sosai Yusuf ya buɗe wa Labiba shafinta. Sumayya tana jin su cikin sha'awa tana murmushi. Labiba kuwa tun tana biye masa har ta dawo ta daina biye masa, bacci yayi awon gaba da ita. A haka suka iso lafiya cikin kwanciyar hankali. Inna da ya Yusuf sai ganin su kawai suka yi, wayyo murna kamar su yi yaya. Sun rasa inda za su sa kansu. Inna faɗi take, "Kun yi kyau sosai yaran kirki, musamman ke Labiba." Haka Rukayya Ta dama wa Yusuf fura da nono mai sanyi, inna ta kawo masa abinci irin na gida, wato dambu da danginsu. Nan Yusuf ya ci ya ƙoshi ya kora da nono. Sannan suka keɓe shi da Labiba. Ta ce, "Yanzu sai gidan kaka ko?" Ya ce, "Eh, zan yi mata kwana 2, kin ga jibi sai in tafi." Ta ce, "To ka gaishe min da ita." Ya ce, "Har yanzu dai zan ƙara roƙar ki wani abu." Ta ce, "Ina jin ka." Ya ce, "Ki min alƙawarin ba za ki yarda ya Kamal ya ganki ba. Duk kuwa zuwan da zai yi, kar ki fito gare shi." Ta ce, "Na maka alƙawarin, shikenan?" Ya ce, "Eh." Kallonsa ta yi da kyau. Lallai kishin Yusuf ya fara damunta. Ta ce, "Kana da kishi ya Yusuf." Ya ce, "Idan ban yi kishin ki ba, kishin wa zan yi?" Ya faɗi hakan a fusace. Sun kui da kai kawai ta yi. Ko da Yusuf ya koma Abuja, bai zame ko ina ba sai ofis ɗin Kamal. Ya same shi kuwa yana aikin tunanin Labiba. Ya ce, "Sannu da aiki yayana." Ya ce, "Yauwa, da fatan ka dawo lafiya." Ya ce, "Kalau, kaka ta ce a gaida kai sosai, wai yaushe za ka je?" Kamal ya yi murmushi ya ce, "Kaka ko rikici?" Shiru suka ɗauka na wani ɗan lokaci. Can dai Yusuf ya tashi da niyyar tafiya. Kamal ya kira shi da sanyi ya dawo ya zauna. Ya ce, "Na lura akwai abin da yake damunka. Please ka faɗa min." Sosa ƙeya Yusuf yayi ya ce, "Ba komai yaya." Kamal ya ce, "Don Allah ka faɗa min, ba na son damuwarka." Yusuf ya ja numfashi sannan ya sunkuyi da kansa. Ya ce, "Wallahi yaya, ban san yaushe ne na kamu da santa ba. Please yaya, ka taimake ni don Allah. Don Allah ka taimake ni." Sai ga hawaye. Kamal ya ƙura masa ido. Gabansa na faɗuwa. Ya taɓa fuskar Yusuf, ya dangwalo hawayen nasa. Ya ce, "Yusuf, yau kai ne kake yin kuka?" Ya ce, "Wallahi yaya, kusan kullum sai na yi kuka a kanta." Ya ce, "Wace ce?" Yusuf ya kalle shi kaɗan ya ce, "Aisha Labiba." Rumtsa ido Kamal ya yi, haɗe da dafe kansa. Tashin hankali ya bayyana ƙarar a gare shi. Yusuf ya lura da hakan, ya ƙara cewa, "Wallahi yaya, santa ya jefa ni cikin tunani, damuwa, tashin hankali. Ka taimake ni yaya, zan iya mutuwa a kanta wallahi. Zuciyarta ta wace ni kaɗai, idan na bar maka Labiba, ba za ka ji daɗinta ba har abada. Ni ne dilmiya a ranta, za ka mallaki gangar jikinta ne kawai, amma banda zuciyar. Ina son ka, zan iya sadaukar maka da soyayyar Labiba, ko da kuwa zan rasa rayuwata." Kamal ya faɗi hakan a ransa, zuciyarsa na masa zafi, hankalinsa a tashe, da hawaye ya kalli Yusuf ya ce, "Ka je ƙanina, na bar maka Labiba, sai ka yi ƙoƙarin neman zuciyarta." Da murna Yusuf ya tashi ya rungumi yayan nasa ya ce, "Ina son ka yayana, Allah ya bar min kai." Ya kiɗa masa kai. Yusuf ya fita daga ofis ɗin. Kamal ya bi shi da kallo, da gaske ya ji daɗi a ransa yadda ya ga farin ciki a fuskar ƙanin nasa. Kasa aikin nasa ya yi, haka ya dawo gida yana son yin jinyar kansa.
To, bari mu dakata a nan sai ku biyo mu a shiri na gaba.